Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qad aflaha al-mu'minun", haƙiƙa mu'minai sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke ƙanƙantar da kansu a cikin sallarsu, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke bijirewa yasasshiyar magana, wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke aiwatar da zakka, wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke tsare al'aurarsu, illa ala azwajihim, sai ga matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu suka mallaka, wato ƙwarakwaransu. Fa innahum ghayru malumin, to su ba ababan zargi ba ne. Faman ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wata hanya ba wannan ba, fa ulaika humul adun, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Wannan sura, kamar yadda muka ga sunanta, Suratul Mu'minun, Suratul Mu'minuna. Alqur'ani akwai Suratul Mu'minun, akwai Suratul Munafiqun, akwai Suratul Kafirun, amma ba a ce Suratul Muslimuna ba, saboda duk mu'mini musulmi ne. Haka aka ce almu'minuna, to sun wakilci duk musulmai. Babu mu'minin da ba musulmi ba, amma ana samun musulmin da ba mu'mini ba. Saboda in aka faɗi mu'mini, to duk wani musulmi ya shigo ciki. Almunafiquna musulmi ne a zahiri, amma a zukatansu ba musulmi ba ne. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu maradan wa lahum azabun alim. Sannan sai kafirai waɗanda daman can su ba su yarda da musuluncin ba. Wannan ita ce Suratul Mu'minuna. An kira ta da wannan suna saboda ta an buɗe ta da ambatan rabautar muminai. Qad aflaha almu'minuna, muminai sun rabauta, shi yasa aka bata wannan suna. Sannan ta ƙunshi sifofi na muminai da kuma sakamakon da Allah ya tanadar wa masu waɗannan sifofi, kamar yadda za mu ji a waɗannan ayoyi, a tafsirin waɗannan ayoyi da Alaramma ya karanta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi ibn Sa'ib, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce sallalana nabiyyu sallallahu alaihi wasallama subha bi Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana sallar asubahi a Makka. Fastaftaha suratal Mu'minin, sai ya fara da suratul Mu'minun, ita ce wannan sura, hatta jaa dhikru Musa wa Harun aw dhikru Isa, har sai da ya zo ambatan ayar da ta ambaci Musa da Harun, thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Sai da ya zo wannan aya, ko kuma mai ruwaya yayi shakka ya ce ko kuma ayar da ta ambaci Annabi Isa, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, wanda za ta zo a cikin wannan sura, wato aya ta 45 ko kuma aya ta 50. Yayin da ya zo daidai wannan aya, akhadhat an-nabiy sallallahu alaihi wasallama sa'latun, sai tari ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallama, faraka'a, sai ya ruku. Wa Abdullahi ibn Sa'ib hadiru zalika, Abdullahi ibn Sa'ib bai ba mu wannan labari, ya halarci wannan sallah ta asuba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ya nuna mana shine wannan sura, Suratul Mu'minun, makkiya ce, sura ce makkiya. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka nakalto ijma'i na malamai akan cewa surar nan makkiya ce, babu kokonto ko babu saɓani akan haka. Daga cikin wanda suka hikaito ijma'i akan makkiyar wannan aya akwai Ibn al-Jawzi, tafsirinsa Zadul Masir, da Qurtubi a tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, da Abu Hayyan Al-Andalusi a cikin tafsirinsa Al-Bahr al-Muhit. Babban jigon da wannan sura take karantarwa, babban jigonta abu uku ne. Abu na farko, wannan sura tana tabbatar da wahdaniya ta Ubangiji, cewa Allah shi ɗaya ne tilo tal, ba shi da abokin tarayya. Tana rushe duk wata shirka da dukkan wani abin da aka gina shirka a kansa. Tana kuma ɗaukaka sha'anin imani da shari'u na addinin Musulunci. Sannan abu na biyu, Tana tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma tana yin martani ga waɗanda suke musunta annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama na kafirai. Haka na abu na uku, tana yin magana akan wasu ɗabi'u masu kyau da musulmi ko da musulunci ya zo da su. Sannan abubuwan da wannan sura ta tattauna a kansu, mafi bayyanar abin da wannan sura ta yi magana a kansu shine bayanin sifofin muminai. Bayanin sifofin muminai da kuma bayanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa muminai na sakamako ranar gobe kiyama. Sannan abu na biyu, wannan sura ta yi magana akan, wato ta yi bayanin matakan halittar ɗan adam, mataki-mataki da halittar ɗan adam take biyowa a kansu, wanda wannan yana ƙara tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma yana ƙara tabbatar da ƙudurar Ubangiji akan cewa zai iya tashi mutum bayan mutuwarsa. Sannan abu na uku, tana bayanin wasu abubuwa waɗanda suke tabbatar da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan halittu da suke kewaye da mu. Sannan abu na huɗu, ta ambaci wani sashi na labaran wasu annabawan Allah da yadda mutanensu suka ɗau matsaya a kansu na cewa ba za su yi imani da su ba, da yadda ƙarshensu ya kasance. Sannan abu na biyar, tana ainihin kira ko kuma fuskantar da manzannin Allah zuwa su ci abin da yake na halal kuma su dawwama akan ayyuka na ƙwarai, da kuma bayanin cewa duka annabawa addininsu ɗaya ne. Sannan abu na shida, wannan sura tana bayanin matsayar da mushrikai suka ɗauka a karan farko dangane da da'awar musulunci, abin da annabi ya zo da shi, da kuma bayanin makomarsu ranar gobe kiyama, tare da raddi da martani akan wasu miyagun shubuhohinsu da suke kawowa don su ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani, da kuma bayanin lallashi da annabi da Allah subhanahu wataala yawa annabinsa, lallashin da zai ƙara tabbatar da zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu masa nutsuwa. Sannan abu na bakwai, wannan sura ta bujuro da wani ɓangare na dalilai masu tabbatar da kaɗaitakar Allah da ƙudurarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane da jinsu da ganinsu da zuciyarsu, da yadda ya samar da su daga ƙasa, daga turɓaya, kuma ya kafa shaida da su akan cewa shine Allah mahaliccinsu. Sannan abu na takwas, wannan sura har ila yau tana shiryarwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallama akan cewa ya rufe idansa daga duk wata mummunar mu'amala da mushrikai za su yi masa, shi ya yi musu abu mai kyau yayin da suka munana masa, ya kuma tsaya akan neman tsari da Allah subhanahu wata'ala daga shaidanu. Abu na tara, wannan sura ta ainihin ambaci ɗaya daga cikin fayafayan abin da zai wakana a ranar gobe kiyama, da irin abin da yake jiran mushrikai a wannan rana, da yadda yanayinsu zai kasance lokacin da mutuwa ta zo musu. Sannan wannan sura ta rufe da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kan cewa ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala wajen neman rahama da gafara. Waɗannan su ne abubuwan da wannan sura ta tattauna a kansu, kamar yadda kuma za mu ji su bi iznillahi daki-daki.